Iyalina, muradina, farin ciki na ku ne iyalina. Karki manta da ni da ke soyayya mun kayo. Shakuwa ta da ni da ke ko ina ni zanayo. Farin ciki na ke ce, iyalina ke ce, fushi na ranki ki danne. Iyalina, muradina.
Affan.
Malik.
Marwan.
Na'am.
A matsayinku na aminai na abokanai na.
Shakuwa ta da ni da ke.
Ina cikin wata damuwa na tsawon lokaci.
Iyalina.
Wanda damuwan tana bala'in damuna a rayuwata.
Subhanallah. Wannan wace irin damuwa ce haka, Malik?
Damuwa ne na cikin gida tsakanina da iyalina. Wallahi wani lokacin idan na tuna baƙin cikin da yake damuna ko abun ya faɗo mini, wallahi baccin dare wannan gagara na yake, yadda na ga rana haka nake ganin dare, tsabaragen masifar damuwan da nake ciki.
To, ikon Allah, muna da jinka.
Tana da wata ɗabi'a.
Akan ki bana kushe.
Wanda ɗabi'ar kwata-kwata a matsayin matar ɗan musulmi kuma matar aure, aure kuma na sunna, duk wanda ya ji wannan matsalar tata dole sai ya yi Allah wadai da irin wannan halayya. To baƙin cikin hakan idan ya kama ni sai na ji kamar na ɗauki kayana na gudu, ko kuma na ga cewa ni a maza me na rasa da bana wadatar da gidana da shi da har zan nake fuskantar wa'innan matsalolin.
Akan ki bana kushe.
To, wata sabuwa.
Iyalina.
Tana da babbar matsala. Duk ranar da na dawo gida daga wajen aiki, ina mai tabbatar maka daga na shiga ɗakinta, na cire suturata, na ajiye ko na rataye shi, to ka bata minti 10, maximum 30 minutes ya yi yawa, za ta tattara kayan nan da na cire duk kyawunsu, ko sun yi datti ko ba su yi datti ba, za ta ebe su ta kai su store ta ajiye. Kuma kai ka san yanayin da store ɗinmu yake na gidajenmu, nan gawayi, nan manja, nan gari. So kaya duk kyawunsa haka nake asaran shi, ta je ta hargutsa min shi cikin wannan ƙazantar. To wannan abun idan na tuna shi ji nake kamar na haɗi raina, ɓacin rai da yake damuna.
To, wata sabuwa.
To, ikon Allah, muna jin ka.
Iyalina ke ce.
Ba nan gizo ke tsakar ba. Ka san wani abu mamaki? Kana ganin dai su Raihan yarana ne, ni na haife su tare da ita, amma su idan kaga treatment ɗin da take ba su, special treatment take ba su, a matsayina na ubansu, ni ba a killace min tawa dukiyar da abubuwa na ba, amma su suturarsu idan ta ɗauka ta wanke ta goge musu, inda za ta je ta ajiye shi ta killace shi, ko ita kayanta ba ta musu wannan adana. Sannan in ta yi musu wanka, kuda wannan idan ya hau kan jikinsu sai ka ga yadda ranta yake ɓaci kamar ta haɗi ranta. Amma ni me yasa ba a min wannan abu? To wannan abun kai dai bari kawai.
Shakuwa ta da ni da ke.
To, Malik.
Na'am.
Farin ciki na.
Gaskiya wannan lamarin naka, gaskiya na ga zan baka shawari, tunda matarka ce, ya kamata ka je gida ne ku zauna kai da ita ku fahimci juna, ka ji me dalilin wannan abun da take yi, ka gane?
Na'am.
In ta baka wani dalili, reasonable dalili, ka gane, ka yi amfani da shi. In kuma an samu akasi, ka gane, ta tsaya maka wani kame-kame ko wani abu daban, ka gane, to a ƙarƙashin wannan shawarin akwai abu guda biyu.
Ina jin ka. Me da me kenan?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kama. Abu na farko shine ko ka ƙara mata kishiya.
Na'am.
Na biyu, in bata hakan bai maka ba, kawai ka sake ta. Saboda ka san matsalar shine matanmu na yanzu gaskiya shi umai ne.
Gaskiya ne. Gaskiya. Marwan, ka ji?
Alhamdulillah. Gaskiya shawarin da Affan ya bayar is good. Abun da ya kamata a yi kenan. Sai dai ni ma ɗan abun da zan ɗora maka a kai shi ne. Dan Allah, kar ka je ka hauta da faɗa. In ka je ka fuskance ta, ku fuskanci juna a nitse. Ku shawo kan matsalolin. Amma ba daɗi ka je ka tinkare ta da faɗa, wannan ya zamo kamar ƙasƙanci ne ko kuma tozartar da ita ne gaban 'ya'yanta. Da Allah ka je ka cikin ruwan sanyi, ku zauna ku fahimci juna. Insha Allahu ina ga aka bi wannan za a shawo kan matsalolin nan.
Affan, Marwan, na gode da wannan shawarar da kuka bani. Wannan shine dama ake kira da zaman tare. Ni yanzu ku a wajena kun zarce abokai, kun zamanto min 'yan uwa. Duk lokacin da na nemi shawara ko nake cikin matsala, idan na zo da matsala ta na tunkaro ku, kukan bani shawarwari ingantattu wanda suke taimako na. Ban taɓa amfani da shawaran ku na regretting ba. Saboda haka ni yanzu ku a wajena kun zarce abokanai, kun zamanto min 'yan uwa na jini, tsokan jikina, jinin jikina. Saboda haka ba abun da zan ce muku sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mana wannan zumuncin. Kuma shawarin da kuka bani, in Allah yadda zan yi amfani da shi. Duk abin da ake ciki, insha Allahu za ku ji daga gare ni. Idan Allah ya sa ta gyara, haka muke fata. In kuma Allah ya sa bata gyara ba, ta ci gaba da abin da take yi, shikenan, sai in yi abin da ya dace da ita. Saboda ni dai Allah ya gani, kuma kuma shaida ne, kun san matsalar nan tsawon lokacin da nake cikin ta, ku kun sani.
Tabbas, insha Allahu abokina, daga yau in dai har ka bi abin da muka faɗa maka, in Allah yadda wannan damuwan ya wuce.
Ba kuma insha Allah.
Na gode.
Ya ce to.
Yanzu ya za a yi?
Za mu wuce kawai muka.
Har za ku tafi? Na za ku jira in yi wanka sai mu fito tare.
Kai da kake da nawa, wa zai biya ka kai?
To wankan na minti nawa?
Ai ba ina. Mu je mu kawai, Marwan.
To shikenan abokina, na gode.
Ke ko ina ni zanayo, farin ciki na ke ce, iyali na ke ce, kushi na ranki ki danne.
Cikin zafi.
Akan ki bana kushe, farin ciki ya gare ni, ki dubi 'yan 'ya'yana, iyalina.
Ya ishi mutane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na dawo, kina zaune kenan.
Wallahi ina ta aiki.
Bismillah.
Kin dawo ƙalau?
Wallahi su Marwan ne da Affan suka zo, suna ma ce su bari mu fita tare, suka ce wai in na shiga wanka bana fitowa da wuri.
Sanin hali.
To ya za a yi? Ai na rage yanzu. Minti 30 nake yi yanzu.
Haka dai ka ce.
Aisha. Dama ina so in samu lokaci. Akwai magana da nake so mu yi da ke.
Ina sauraron.
Aisha, ni da ke auren soyayya muka yi. Kin sani, na sani. Kuma har Allah ya albarkace mu da zuri'a. To amma Aisha, gaskiya a zamantakewar mu akwai abubuwan da yake faruwa da ba na jin daɗinsa.
To.
Ina so na miki magana, amma ina gudun yadda za ki fahimci abu. Kar mu zo mu samu saɓani.
To.
Ba komai ba ne. Aisha, so akasari da dama idan na dawo cikin gidan nan, na dawo daga aiki ko na ɗan fita haka, na dawo na cire kayana na yi wanka na basu a cikin ɗaki. Idan har na je na dawo ko da dare lokacin bacci ko kuma na fita na dawo, nakan zo na samu kayan an ɗauke su daga inda na ajiye su. Aisha, kin ɗauki kayan nan kin kai su ɗakin store wanda kike ajiye gawayinki da gari da manja. Kayana, sutura na, duk kyawun shi kin ɗauka kin kai can. Ni a tunanina ina ga hakan ba daidai ba ne. Kuma ke kin gagara fahimtar abin da kike yi kuskure ne. Bayan kuma yaranki ba haka kike musu ba. A matsayina na ubansu, ya kamata a ce duk treatment da za ki musu ni ma ki min, ko ma a ce nawa ya fi nasu. Amma yaranki Za ki gyara su tsaf tsaf, ko ƙuda ba kya so ya hau kansu, amma ni kayana ki ɗauka ki kai shi can ki je ki ajiye. Hakan da kike yi ni ina ga ba dabara ba ne, saboda yaro duk abin da ya ga mahaifiyarsa tana yi wa mahaifinsa ko kuma mahaifinsa yana yi wa mahaifiyarsa, zai riƙe shi a cikin kanshi ne. Rubutu akan yaro ko kuma abu akan yaro kamar an zana shi a jikin dutse ne, baya gogewa. Yaran nan kina so ki nuna musu cewa kenan ni mahaifinsu ƙasƙantacce ne a wajenki, ba ni da daraja, ke ma baki daraja ni ba balle su in sun girma. Idan har hakan ya ci gaba da faruwa, yaran nan in sun girma ko tausayina ba za su je ba, saboda a tashin su sun gani a wulaƙance ne a wajen mahaifiyarsu, ke kenan, wanda kuma ke kika ba da gudunmawa 100% a wajen kasancewar hakan. Allah ya kiyaye, ba na fata ya faru. Shine nake so dama na ja hankalinki, ki ji tsoron Allah, ki sani aure kika zo ki, kuma aljannar ki tana ƙarƙashin tafin ƙafata. Idan har yau kina ƙuntata mini, wallahi ba a san gawan fari ba, Allah ya ɗauki raina ko ya ɗauki ranki, to wallahi ki shirya tambayoyin da mala'iku za su miki. Wai ni ɗin kan canjawa ne ko a'a da zuciyarki ta canja a kaina yanzu kike ƙyamata har ba kya son sutura na da na cire idan ajiye miki a ɗaki, Aisha?
Baban Khalil kenan. Ba haka ba ne, kawai dai.
Kawai dai me?
Mafi akasari idan ka dawo ina ɗaukan masu datti ne nake kai su, to amma dai ba wani abu ba ne.
To, Allah ya sa ne gaskiya kika faɗa.
Amma kamar kana zargi na ko wani abu, Baban Khalil, lafiya?
Gaskiya ne, na sha kwana cikin dare ba tare da na rintsa ba saboda ƙunci da damuwa na wannan abun da yake faruwa da ni. Sai in ga kamar ba ke ce Aisha ta ta farko ba.
Allah sarki.
Kamar an canja ki.
To in dai wannan ne ka daina damuwa. Babu komai a raina. Kawai dai masu dattin ne nake ɗauka na kai cikin sto. Kuma daga an wanke su zan rinƙa dawowa da su. Don Allah ka yi haƙuri. Na kamar ranka ta ɓaci. Amma Allah yadda ba za a sake ba. Ka san tunaninmu na mata.
To, ni dama kullum fata na shine da ni da ke mu samu maslaha. Ya zamanto zamantakewan da za mu yi shi na zamantakewan aure akwai kyautata wa juna. Ba zan so a ce na ɗauko ki na rabo ki da danginki na zo ina ci miki mutunci ko kuma ina ƙuntata miki ba. Kamar yadda nake tunanin ke ma duk abin da ya zamanto dole na hakkin aure za ki yi shi domin ki samu aljanna ki faranta min rai. Amma tun da yau mun samu maslaha, ni da ke mun fahimci juna kuma kin bani haƙuri, ni na miki alƙawari na haƙura, kuma duk abin da na riƙe a raina na sake shi. Zan baki lokaci in gani idan abin da kika faɗa da gaske ne ma zan gani, in ma ba ki canja wa dai zan gani. Amma ni yanzu ina miki albishir da cewa na yafe miki duk abin da kika yi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya bar mu tare.
Amin ya rabbi. Yanzu na kamar kina ƙoƙari kin gama breakfast ɗin ne?
Ƙoƙarin nake fa ka zo
To yanzu kin san me zai faru? Ki je kiki ƙarasa zuba abin da zaki zuba, ki sa min ruwa ne wanka.
Na san ka ɗebo yunwa, ba ka jure yunwa.
Wallahi kin san me ulcer.
Bari in ji.
To shi kenan.
Farin ciki ya gare ni, ki dubi 'yan 'ya'yana, iyalina.